الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya da ke bayani akan abin da ya ƙunshi niyya. Duk abin da mutum zai yi don Allah, ya nemi yardar Allah a cikin wannan al'amari, ya kyauta niyyarsa, wanda za mu tashi a darasi na 73 a cikin wannan littafi na Nawaya, yau 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya da 4 ga watan tara shekara 2025 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa. Muna dai ta bayani akan abin da ya shafi istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun tsaya a namba na uku, a za mu tayi namba na huɗu kenan ko, inda muka bayani cewa idan mutum yana istighfari, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah, astaghfirullah, ga sigogi ne daban-daban mun karanta. To ana so ya hararo wa'annan abubuwa a ƙoƙon ransa. Na ɗaya dai ya sa a ransa cewa masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah ya gafarta masa, yana tuba zuwa gare shi sau 100 a majalisi guda. In dai manzon sama zai haka, ina gani da kai da sauran al'umma? Ashe mu ka fi cancanta mu yi abin da yawa. Na biyu, muka karanta cewa istighfari da tuba zuwa ga Allah yana tsarkake zuciya, ya raba ta da wannan ɗigo da ake baƙi, wanda abin da yake jawo shi zunubi ne. Zuciya fara sal take, mun ba da misalai da yawa, kamar Hajar al-Aswad, fari ne sal, amma yanzu an koma ana ce mai blackstone. Hajar al-Aswad, baƙin dutse. Me yasa ya zama baƙin dutse? Manzon Allah sama yake cewa saboda khataya bani Adam, kurakure na 'yan adam. Wannan yayi zina ya taɓa, wannan ya kisan kai ya taɓa, ya je aikin haji ko umra, jama'a daban-daban masu laifuka suna ta shafa shi yayi baƙi ƙirin, amma can ciki da zaka duba fari sal ne. To haka zuciya take, fara ce kal, amma mutum yayi laifi bai tuba ba, sai a ɗiga mai ɗaya, ya sake wani a ɗiga mai ɗaya, kafin ka ce me, zuciya ta yi baƙi ƙirin. To a lokacin ne zuciyar ta irin wannan bawan Allah ko ta wannan baiwar Allah sai ga ta koma, in ta ga gaskiya ta ce ƙarya ne, saboda zuciya ta riga ta yi baƙi ƙirin. In ya ga fari ya ce baƙi ne, in ya ga sunna ya ce bid'a ce, in ya ga bid'a ya ce sunna ce. Allah ka raba mu da wannan baƙin zuciya. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin suratul Mutaffifin: kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. A'a, zuciyarsu ta yi tsatsa ne, gaskiya da imani baya shiga ciki. Allah ka raba mu da wannan. To istighfari yana wanke zuciya ya gyara ta. Abu na uku da muka bayani a shafi na 34, ana samun ruwa mai albarka daga sama. To inda za mu tashi shine namba na huɗu a shafi na 34, ya ce daga cikin abin da ya kamata mu hararo a ranmu lokacin da muke istighfari ko muke tuba daga zunubanmu, to mu sa a ranmu cewa yarzuqani Allahu al-amwala. In kana istighfari kana tuba zuwa ga Allah, ka sa a ranka Allah zai maka arziki na dukiya. In kana neman dukiya za ka samu, in kana neman lafiya za ka samu, in dai istighfari kake. Dan jama'a sun yi haka kuma sun dace. To kai ma duk damuwa take damun kai, wata istighfari. Talauci ne yake damun ka, rashin lafiya yake damun ka, kunci ne yake damun ka, rashin ƴaƴa ne baka da su, kana son Allah ya azurta ka da ƴaƴa, to kai istighfari. Na biyar, yuslih Allahu al-arda wa yanbitu az-zar'a. Idan jama'a suna so shuka ta yi kyawu, Allah ya fitar da tsirrai daga ban ƙasa, to a yawaita istighfari, ana tuba zuwa ga Allah, to Allah zai ba mu wannan. Na shida, ne Allah quwwatan wa nashaba. In kana so Allah ya baka ƙarfi da nishaɗi, wala ka ci gaba da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga mutum ya shekara 100, shekara 90, amma yana tafiya sai ka bi shi a guje. Ko ba samun su? Ga sunan da tijan ba cikin masallaci na hango wani mayin.
Ubangiji ya musu falala saboda yawan ambaton Allah, ba su neman wani ya yaba musu, suna yi don Allah. Sai Allah ya huwace musu nishaɗi su zo masallaci su koma su kare, ba wanda zai riƙe musu hannunsu, kuma su ci abin da suke so su ci. Allah ya musu wannan arziki saboda yawan ambatonsa. Sai sa mutum yana son ya samu nagarta a cikin lafiyarsa, ya samu natsuwa, ya samu ƙarfi a cikin jiki, ga shekaru sun yi nisa, ya yawaita ambaton Allah. Ana samun wannan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Kada mu manta da mu yi alƙawari ko na ce zan ba littafai duk wanda ya haddace wannan azkar sayyidul istighfar. Ko an manta sai mu bari sai sati mai zuwa. Ba manta ba ko? To, wanda ya ci ga littafi na wajen guda huɗu. Na farko akwai ɗahara da sallah wanda aka rubuta da turanci. Akwai zumar alƙur'ani mai girma, wallafa wata daga cikin malamanmu mata, Maimunatu Nuhu Ibrahim, Allah ƙara mata lafiya, ta ba lafiya, ta wallafa littafi akan zumar alƙur'ani. Ba mu ga wanda zai samu wannan zuma yau. Sannan akwai wasu daga cikin halayen magabata, shi kuma da Hausa aka rubuta shi, wanda Sheikh Dr. Ahmad Farid ya rubuta, wanda kuma ya fasara Abubakar, Sheikh Abubakar Muhammad Isa ya fasara littafin. Sannan kuma akwai tarihin hijira, wallafar dai ita wannan malama Maimuna Nuhu Ibrahim, Allah ƙara mata lafiya. Yanzu haka ba ta da lafiya, tana kwance, Allah ba ƙara mata lafiya. Wayannan su littafai guda huɗu, kila za a cinye su gaba ɗaya akan wayannan azkar da makaranta sati wajen kusan 2 kenan da suka gabata. Don wancan sati ba mu samu yin karatu ba, alhamdulillah, amma dai an yi. Shi yasa nace to Allah ya daure a yi karatun nan, kada a bar majalisin ba kuwa. Allah saka da alkhairi. Saboda haka an shirya sai a gaya mun, sai in tambaya in ba da mu wuce, kada in manta. In ba shirya ba kuma dan ba da 'yan mintuna kila za a bana. An shirya ko? To, mun yi bayani akan sigogi na istighfari. Muka kawo siga mafi girma, ita ce ake ce mata sayyidul istighfar, ita ce shugaba gaba ɗaya. Wane ne zai yi ƙoƙari mu ba shi littafi na zuma alƙur'ani dan shi ne mafificin zikiri? Waye ya shirya nan? Na malam, bismillah. Muna zuwa, za mu samu kamar mutum uku, sai kuma ɗauko ta siga daban wanda ba ita ba. Na'am, ba ma jin ka ba. Na'am, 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 na'am. Barakallahu fika. Ya karanta gaba ɗaya. Allah saka. Sai ka zo karɓi littafin ka mana, ka je ka sha zuma alƙur'ani, fiyayyen zikiri. Wannan littafi ne kyakkyawa. Muna fata Allah ya albarka cikin rayuwa mana, Allah sa albarka. To, can mun ɗauko, sai mu koma ɓangaren nan kuma. To, ga wani can shi kuma, bari mu duba mishi ma daga cikin halaye na magabata, min akhlaqi salaf na salih. Daga cikin halayensu akwai waita zikiri. Su ma zaka ji halaye na magabata na ƙware a imma. Na malam, bismillah, kai ma karanta mu ji sayyidul istighfar wanda ya fi kowanne. Na'am. Na'am, dan kuma baya kaɗan. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Daga nan. Haka yake ko? Allah saka. Kai ma zo ka bi littafin ka, wasu daga cikin halayen magabata, dan ba iya kawo su gaba ɗaya, amma akwai su da yawa anan. Zaka daga cikin halayen nasu akwai ambaton Allah da yawa. Muna fata Allah ya muku albarka cikin rayuwa. Sai a je a ta karantawa a ƙaru. Masha Allah. To, sai ina ne ban tambaya ba? Nan ɓangaren ko? Na'am malam, bismillah. Kai ko za mu baka littafi na tarihin hijira daga Makka zuwa Madina, ka ji irin abubuwan da ya faru da irin ƙoƙarin da sahabbai suka yi wurin tafiyar nan, kilomita wajen 420 daga Makka zuwa Madina, amma wasu sun tafi a ƙafa, wasu sun hau abin hawa. Na'am malam, bismillah. Na'am.
Barakallah, kai ma ka cinye shi. Allah sa albarka. Saboda ga littafi na tarihin hijira, wallafar Malama Maimuna Nuhu Ibrahim, Allah saka mata da alkhairi. Allah sa albarka mana. Sai littafi na ƙarshe, shi kuma za mu koma sauran azkar ɗin, don kowane kai yayi, amma wannan an ce yafi. Akwai wanda ya riƙe kuma daga nan tsakiya haka. Ba mu ganka. Wa alaikum salam. Ina yake nan mana? Aka ba mu wani banda wannan. Ai wannan yanzu ai ko ka ji ma wani ya hada ko ya hadace. Mun yi su wajen guda bakwai. Ko? Ka riƙe wani, akwai masu sauƙi wanda ba su kai wannan wahala ba. Wani ma kalma biyu ne kawai. Kai ka riƙe? Na'am. Barakallahu fi. Shi ma mutum yana iya yi, shi ma zikiri ne, ka zo karɓa kai ma. Shi kuma wannan, na ga kai bature ne ko? To ga nan Tahara Salat, the manual of Tahara and Salat. Ina fata Allah sa albarka. To shikenan, wannan ba zan koma littafi ko ɗaya ba ne yau kenan. Allah sa albarka. Dan kada mu manta, shi yasa muka koma mu yi shi din. To mu koma cikin littafin mu. Muna dai na shida ko namba na shida daga cikin abin da ya kamata mutum ya hararo a ransa lokacin da yake istighfari ko yake tuba zuwa ga Allah, cewa liyudini Allahu quwwatan wa nashata. Ka sa a ranka Allah zai baka nishaɗi, ka zama you are active, baka da kasala. Za kana ibada, kana jin daɗi, kana cikin nishaɗi, ga kuma ƙarfi na gabbai Allah ta'ala zai baka. Muka duba dattijan mu ga su nan, Allah ya taimake su saboda riƙe ibadan nan ana yin ta don neman yardar Allah, ana yawan ambaton Allah, ga su da ƙarfin su. Sun fi ɗan shekara, kaga wani ya shekara 90 fa, amma ya fi ɗan shekara 50 lafiya. Zikiri yana daga cikin sirri na ambaton Allah tabaraka ta'ala. Na bakwai, li'anala shajarata tuba allati uiddat liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Na bakwai, ka sa a ranka lokacin da kake istighfari, kana neman gafara Allah, kana barin laifukan da kake aikata, to ka sa a ranka cewa li anala, don in samu shajaratu tuba, wata itaciya ce a gidan aljanna. Duk mai istighfari za ga an rubuta mishi a takardarsa gobe kiyama, a miƙa mai a hannun dama. In mutum ya ga wannan ya dace. Allati uiddat, ita wannan bishiya an yi tanadinta ne liman wajada fi sahifatihi, ga duk wanda ya samu a takaddarsa gobe kiyama istighfaran kathira, yayi istighfari mai yawa a nan duniya, yayi istighfari mai yawa, to za a bashi wannan itaciya a gidan aljanna. Nan akwai bayanai masu yawa. Kafin mu je na takwas, in muka duba za mu ga haka cewa za a bawa wanda yake yawan istighfari wannan itaciya take gidan aljanna. Hadisin ya inganta fil hadiya, yake cewa hadisi na koyar da mu akan cewa to mu yawaita istighfari. Saboda me? Lima fihi min fadlin kabir, saboda abin da yake ciki na falala mai girma. Domin istighfari sababi ne, dalili ne li tafrijil kurubi wal humum. Bakin ciki da damuwa da kunci yana tafiyar da shi. In kana cikin damuwa, ɗauko Alqur'ani ka karanta, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar astaghfirullah alazim. Kai wannan istighfari ga sunan daban-daban daban. Kuma mumini, wa yafrahu bihi almu'min, mu'min zai farin ciki da istighfarin da yake a nan duniya gobe kiyama. Fi sahifatihi, a takardar za a bashi yawmal qiyama, gobe kiyama za a miƙa mai wannan takarda a hannun dama, saboda ya yawaita istighfari a rayuwar ta duniya. Sharhin wannan hadisi da aka ce duba madalla, me ake nufi da wannan kalma? Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari wa Ibn Hajar da Hajar bin Asqalani suka ce duba, an ce duba, inji Imam al-Bukhari da shi Ibn al-Hajar al-Asqalani, wanda yi wa Bukhari sharhi wajen mujalladi 15, sharhin Sahih Bukhari. Da shi ne Imam al-Bukhari suke cewa in an ce duba, shajaratun fil janna, wata itaciya ce a gidan aljanna. Wa qala ghayruhu, Wanda ba su ba ko suka ce a'a, abinda ake nufi aljannatu nafsaha, ana nufin aljannan kankin kanta shine duba. Me sahifatuhu, takardar za a bashi, yana nuni zuwa sahifatul hasanat, lokacin da a biƙa mai ayyukansa na alkhairi a hannun dama. To cikin wannan takarda akwai wato istighfari mai yawa a ciki, allati tu'da lil mu'min yawm al qiyama istighfaran kathira, wanda ba mu'mini namiji ko mace gobe kiyama saboda yawaita istighfari da yawa da yi shi da yawa a duniya. Ana nufin nan an yaksur al-abdu, hadisi na nuna mai cewa bawa ya yawaita istighfari, min istighfari wa talabil maghfira, ya nemi gafara min Allah ta'ala, daga Allah ta'ala, li'annahu min afdal al-amal, yana daga cikin mafi ƙololuwar ayyuka wurin daraja istighfari, allati tarfa'u biha darajat, wanda idan mutum yana yi Allah zai daga darajar shi nan duniya da lahira. Wa tughfaru dhunub, in mutum yana wata istighfari kuma za a kankare laifukansa, a kankare gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Ƙarƙashin wannan nan ba kenan ta bakwai, cewa wannan da yake cewa li anala shajaratul tuba, dan in samu in sa a raina lokacin da nake istighfari nake tuba, zan samu wata itaciya da ke gidan aljanna ko aljanna kake kanta, wanda aka yi allati uiddat liman wajada fi sahifati istighfaran kathira, ga wanda ya samu a cikin takaddarsa gobe kiyama yayi istighfari mai yawa, to za a ba shi gidan aljanna. Allah ta'ala ka azurta mu da wannan gida mai albarka. Na takwas, a cikin shafi na 34 ne, mu duba mu koma cikin littafin mu, yace liyasturani Allahu fi dunya wal akhirah, wanda yake son sutura a nan duniya, Allah ya rufa mai asiri. Yayi kurakure da yawa amma ba mai ganewa, saboda me? Yawan istighfari. A lahira ma Allah zai close meeting da shi, zai munajat, Allah zai gana da wannan bawan Allah, namiji ne ko mace. Me ke jawo wannan? Shine yawan istighfari. Yawaita istighfari zaka samu sutura, shine liyasturani Allahu fi dunya wal akhirah, don Allah ta'ala ya san maka sutura. Barakallahu fi. Don Allah ta'ala ya yi maka sutura a nan duniya, ya yi maka sutura a lahira, shine a rufe laifin gaba mai ganewa. Kana dama ga ka, amma Allah ya rufa maka asiri a duniya. Ka je lahira ma kuma Allah ya close meeting da kai, ya rufa maka asiri. Kaman yaya? Ya tabbata gobe kiyama Allah zai kirawo bayinsa, musamman masu yawaita istighfari. Zai kirawo bayinsa, kila sunan shi Muhammad, kila sunan shi Musa, kila sunanta Maryam ko Fatima. Ce ya Muhammad, lokaci kaza kai kaza, da kai sai Allah. Shine munajat ma'a Rabb, close meeting da Allah, da kai sai Allah, ba wanda ya sani. Ya ce Allah nayi, lokaci kaza ma baka dan taba kaza ba. Ce Allah ya kware ku nayi, lokaci kaza ma baka dan taba kaza, kai kaza, kai kaza. Allah kware nayi. Ke ma Maryamu kin yi kaza, Allah nayi. Fatima ke ma kin yi kaza, wallahi nayi. To a duniya nan kin yi ba wanda ya gani, kayi ba wanda ya gani, to yau ma na rufa maka asiri, je kai aljanna. Shine gafara ai, as-sitru min az-zunub, neman gafara shine Allah ya rufe mu bawansa laifin ba za a gani ba. Sannan kuma afuwa ta biyo baya, shine a share a goge laifuka ba ka a gani. Yanzu an rufe ne, suna nan ba, ba su tafi ba. Shine gafara. Saboda yawan istighfar da kake, Allah ya close meeting da kai, ya kirawo ka, ka amsa kuma. Amma wani za a kirawo shi ba yana musu, wani kai kaza, Allah ba ni ba ne ba. Wance kin yi kaza, a ba ni bace Allah. Lokaci kaza kai kaza, kana musu. Shine aka ce yawma tubla sara'ir, dan da Allah zai tona silili, ya tona wasu asiri, ba za a rufa musu ba. Allah ta'ala ka rufa mana asiri, ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Saboda haka mu nemi gafara Allah, mu nemi istighfari, mu yi wata istighfari yana da muhimmanci gaya. Idan mutum ya haka sai ya samu nasara a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na gaba, na tara, li'akuna min khairi bani adam wa hum at-tawwabun. Ka sa a ranka lokaci ce astaghfirullah, astaghfirullah, ko rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya hada da istighfari da kuma neman tuba zuwa ga Allah ta'ala. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Mutum yayi haka ya yawaita. To idan mutum yayi haka, ya sa a ransa li'an akuna, dan in kasance, min khairi bani adam, Daga cikin mafifita cikin ɗan adam gaba ɗaya. Allah zai sanya ka cikin mafifita cikin bani adam gaba ɗaya. Su ne wa? Wa hum tawwabun, su ne masu yawan tuba ga Allah. Sun yi laifi ba su yin ba ma suna tuba zuwa ga Allah. Ba su ma yi ba, su ne suna ganin koyaushe masu laifi ne, amma ina ganin shi kwata kwata mai gaskiya ne, shi baya laifi. To wannan akwai matsala fa. To kai wannan dan ka samu cin nasara. Shi ma akwai dalili akan haka, shine faɗin musamman da yake cewa hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara mai yadda, anin nabi sallama, daga musulma yake cewa qala kullu ibn adam khata, duk wani ɗan adam mai kuskure yana iya kuskure, wa khairul khata'ina, amma mafifita na masu kuskure wanda suka fi cikin masu kuskure, at-tawwabuna, su ne masu yawan tuba zuwa ga Allah. Sai Allah ya fifita su a cikin bani adam gaba ɗaya, ya ce at-tawwabuna su ne masu yawan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda Imamu Tirmidhi ya fito da hadisi da Ibn Majah da Imamu Daraqutni, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. So da haka wannan dalili ne mai girma. To nan ma akwai bayanai wanda ya kamata mu yi su kafin mu wuce. Idan muka duba wannan tuba da istighfari, darasi ne mai faɗin gaske. Dan adam ya tuba, tunda mun ce dama Imam al-Qurtubi yake cewa tuban nan shine istighfari. Ibn Rajab yake cewa mafi yawa za ga an gwama an haɗa istighfari da ambatar tuba, saboda suna da kusanci wurin ma'ana. Idan muka duba shi istighfari a lokacin da za mu duba shi, ma'ana shine kana neman gafara Allah da harshenka. Istighfari ma'anar shi kana neman gafara Allah, astaghfirullah, ina neman Allah ta'ala ya suturce ni daga laifuka na, shi ma'anar istighfari mai da malamai suke cewa. Amma tuba ibaratun an iqla an zunub, shi kuma yana nuna maka ciruwa daga barin zunubi a zuci ka bari, wal jawari, a gaban ka ma ka bar zunubi. Wannan shine bambanci tsakanin istighfari da tuba. Wancan da harshe mutum yana astaghfirullah, da harshen sai yana neman ya Allah ina neman gafara ka ya Allah. Tuba kuma ka bar laifin da kake, zunuban da kake a zuciyarka ka bari, a gabanka ma ka bari. To nan ana samun abubuwa dama. Istighfari daga manya-manyan laifuka, Imamu Zahabi a cikin littafinsa da muka makaranta shi a nan, wanda Kadi da shi Malam Abdullahi sun karanta mana, na'ibi sun karanta mana littafin daga farko haka shi har sau biyu aka maimaita shi. Wannan littafin na Kaba'ir na Imamu Zahabi ya kawo zunubai manya-manya guda 70, kowanne sai ka tuba. Shi ba alwala suke wanke shi ba, sai ka tuba, ka bari, ka cika sharɗan tuba, ka yi nadama, ka bar abin lokacin da kake aikatawa. Ba za ka ce sai gobe sai ji ba. Kaga mutum yana cin hanci akan hanya, yana karɓar kuɗin mutane, ya ce sai niyya zai bari sai shekara mai zuwa, an ka mutu ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka zai irin wannan ana so a bari take, in ba haka mutum sai ga ya shiga cikin haɗari. Shine ya ce astaghfirullah, ina neman Allah gafara. Wannan shine istighfari, neman gafara Allah. Shi ko zuwa tuba, ka bar abin da kake yi a zuci da gabanka gaba ɗaya. Yake cewa wa huwa ghairu muqli'un bi qalbihi wa huwa da'in. Duk wanda ya ce astaghfirullah, ya yi wani laifi, ya ce yana neman Allah ya gafarta mishi, amma bai bar wannan a zuci ba, yana tunanin gobe zai ƙara, wannan yana da'awa ne kawai, yana rayawa ne, ƙarya yake. Kama ya ƙulu Allahumma ghafirli, kan mutum ya ce Allah gafarta mu, wa huwa hasan, ana so haka kace Allah ka gafarta mu. Wa qad yurja lahu al-ijaba, ana mai fatan Allah ya amsa mishi. Amma idan bai yi a zuci ba, a gabansa bai bari ba, to har yanzu ma ƙarya yake kenan. Wa amma man qala huwa tawbatul kazzabin, amma wanda ya ce irin wannan tuban tuba ne na makaryata. Za ga mutum ya laifi ba ce astaghfirullah Allahumma ghafirli, kuma ya tashi masallaci ma daga masallaci da zai ɗaya zimma. To wannan tuba ne na makaryata. Fa muraduhu annahu laysa bi tauba, wannan ba tuba bace ba, kamar ya taqiduhu ba'd an-nas, kamar yadda wasu mutane suke yi, in yayi sai ya ce astaghfirullah, gobe ma zai sake mai ya ce astaghfirullah, ya ce rabbi ghfirli, ya Allah gafarta. Kaga ya tuba, ya yi istighfari.
Wa hadha haqq, wannan magana ta gaskiya, wannan ba a ce mai tuba a wurin Allah. Fa inna taubata la takunu ma al-israr, domin tuba ba ta zama tuba tare da dogewa akan zunubi. Mutum yana ta zunubi fa, ya ce ya Allah gafarta min, ya Allah karɓi tuba na, amma ya ci gaba da yi kullum sai ya wannan zunubin, kuma kullum sai ya isa gifari, sai ya ce rabbi gifilli. Namiji ne ko mace, yana yaudarar kanshi, ba gaskiya yake ba, domin tuba ba ta zama tuba mutum ya ci gaba yana yi. Shi yasa duk da wannan garaɓas da muke samu, akwai istighfarin mala'iku suke mumini. Duk mumini mala'iku suna mai istighfari, don Allah ya ambata istighfari na mala'iku sau biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi na farko a cikin suratul Shura, inda Allah yake cewa yastaghfiruna liman fil ard, suna neman gafara ga wanda suke ban ƙasa bayan Allah. Wa marratan, a wata sura ko suratul Ghafir, Allah ya ce yastaghfiruna lil ladina amanu, suna nema wa mu'minai gafara su mala'iku. قال القرطبي، إمام القرطبي malamin tafsir yake cewa, قال أبو الحسن، أبو الحسن yake cewa bin Hisar dan Hisar, inna hamlatal arshi, kun ga masu riƙe al'arshin Allah, makhsusuna, su an keɓe su wannan mala'iku, bil istighfar lil mu'minina khassa, suna nema wa mu'mine gafara kadai, mu'mini suke nema gafara. Allah ka sanya mu cikin wanda ake nema. Akwai kuma wasu daga cikin jama'a na mu'minai wanda su ma mala'iku suke nema musu gafara. Ibn Uthaymin, Allah bai rahama, yake cewa inna salata min Allah, salatin da Allah ta'ala yake yi, ar-rahama, shine yi wa bawa rahama. In kai musamman salati sai Allah ya maka. To salatin Allah shine ne rahama, ya maka rahama. Amma salatin mala'iku al-istighfar, shine nemawa bayan Allah mu'minai gafara Allah. Wa min al-adamiyyin, su kuma ɗan adam suke yin salati ba, addu'a suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine bambanci kawai. Salatin Allah shine rahama, yau bayan rahama. Salatin mala'iku istighfari, salatin mu addu'a. Idan aka ce misali sallat alaihi mala'ika, mala'iku sun mai salati, me ake nufi? Ya'ani istaghfarat lahu, sun nema mai gafara Allah. To da haka kamar ɗalibin ilimi wanda ya neman ilimi, ai ya tabbata cikin hadisi cewa mala'iku suna nema maka gafara. Masu jiran sallah daga wannan sallah zuwa sallah, magariba zuwa isha'i, su ma mala'iku suna nema musu gafara Allah. Masu ziyarar mara lafiya, an ce 70,000 malik, mala'iku 70,000 suna nema ma gafara. Ka je gaida mara lafiya, kaga ashe mala'iku suna nema mana gafara. Masu tsayuwa sahu na farko, hadisin Barra bin Azibin da yake cewa inna Allaha mala'ikatahu yusalluna ala sufufil awwal, Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga sahu na farko. Kaga wannan salatin na Allah mun san rahama ce, salatin mala'iku kuma istighfari, suna nema mana gafara ne. Masu yi wa manzo sama salati su ma, annabi yake cewa ma min abdin yusalli alayya, babu wani bawa namiji ko mace zai dinga mun salati, illa sallat alaihi mala'ika, face su ma mala'iku sun mai salati. Kana Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kai ma mala'iku za su yi maka. Ma dama yusalli alayhi, matuƙar yana manzo sama salati, to su mala'ikun za su mai shi ma. Falyaqilla al-abdu, bawa ya karanta yin salati ga musulma, min zalika aw liyaksir, ko ya yawaita, ya rage nashi. Ka yawaita, mala'iku su yawaita maka. Ka karanta, su ma su karanta maka. Ƙarƙashin wannan akwai hukunce hukunce na istighfari da kuma falalolinsa. Mu gane cewa istighfari da aka ce mu dinga neman gafara Allah, ko wani bawan Allah ya rasu musulmi dan uwanka nema mai gafara, to akwai hukunce hukunce. La yustaghfaru liman mata mushrika, mu sani ba a nema wanda ya mutu yana mushriki, yana haɗa Allah da wani, ba a nema mai gafara Allah. Kada ka ce ai babanka ne, kada ka ce ai ƙaninka ne, kada ka ce ai uwarka ce, kada ka ce ai mamanka ne, ko kaza ko kaza. A'a, mu san wannan. Bayyana alquran annahu la yasir, domin me dalili a nan cewa ba ma nema wa mushriki wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, ya mutu yana kafiri, to ba a mai istighfari, a nema mai Allah ya gafarta mishi. Da wasu na kurakurai da yawa, kaga an yi rasuwa, kila abokinka ne wurin aiki, mu addini ne gaya mana kada mu, dan me zaka ji kunya sai ka saba ma Allah dan ka ba abokinka? Ko kuna aiki da Antoni a wuri guda ya mutu, An ce a je a gaishe da shi a ofis, sai ga mutum ya ɗaga hannu yana "Allah gafarta ma Antoni." Haba da Allah, ko kawai ki cinye mai cinye imani, ki ce don Allah gafarta masu yin haka ki, wannan kuskure ne ba, saba ma Allah ne. Ba a jin kunya irin wannan ba. Addini na haka ya koya mu. Eh, wani lafazin da zai daɗa musu, amma dai ba wannan ba na gafara ba. Kai, wani mai ƙoƙari ne a wurin aiki ba, Allah muke roƙo ya saka mai da irin kwatankwacin aikin da yake aikatawa. Ba shi ke ne isa ba. Mutum ne mai ƙoƙari a wurin aiki, mai jajircewa, yanzu samun irinsa a ma'aikata yana da wahala. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya mai sakayya da kwatankwacin aikin da yake aikatawa ko da ya mutu akan shi. Amma ka ce ya Allah gafarta wani, a gaskiya wannan ba daidai ba ne. Babu wani tawili za ka yi ba. Qur'ani ya bayyana mana bi inganta, wala yajuzu al-istighfar lil mushrikin, baya halatta mutum ya nema wa mushrikai kafirai, ya nema musu gafara Allah ba'da israrihim ala shirk, bayan sun doge har suka mutu ba su tuba ba. In sun tuba alhamdulillah, amma mutum ya mutu akan shirka da Allah, bai yadda bai imani ba, kana nema mai gafara? Wa mautihim ala dhalika, suka mutu a haka. Shi yasa Allah ta yake cewa cikin Alqur'ani mai girma, ma kana lin nabi, bai dace ba, bai dacewa ga manzon Allah, ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annaba, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, bai dace ba an yastaghfiru lil mushrikin. Allah bai ke faɗa wannan Qur'ani, su nema wa mushrikai gafara Allah, walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwansu ne na ji na kusa, kada su nema musu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana ƙarara cewa waɗannan mutanen ƴan wuta ne, sun mutu akan kafirci. Sai ce ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Nabi Annabi Ibrahim da ya bayyana cewa mahaifinsa bai imani ba, da yana so ya mishi istighfari, amma daga baya da ya fahimci haka ba kan turba yake ba ta gaskiya, bai mishi ba, saboda Allah ya hana annabawa yin haka din gaba ɗaya. To da haka mu hattara, mu taka tsantsan, kada mu kai kanmu cikin halaka saboda kawai mu daɗa wani a duniya. Ba a haka. Akwai maganganun magabata malamai akan istighfari da muke karantawa. Shaka rajulun ila al-Hasan al-Basri, wani mutum ya kai kuka wajen Hasan al-Basri, yana tambayarsa aljadabu, ya ce gashi dai fari yayi yawa, al'umma na mutuwa, babu abinci, ba ruwan sama, qillatul amtar, ruwa yayi karanci. A zamanin Hassan al-Basri, shi tabi'i ne, ya ga sahabbai, yayi karatu a wurin sunan sahabbai guda 40. Shi ba sahabi ba ne, amma ya ga sahabbai guda 40, yayi karatu a wurin su. Kaga wanda ya ja kaya da yawa na ilimi mala. Yace to mutumin ya zo yana tambaya, suna kai a koke, ya za su yi, me mafita ya Imam Hassan al-Basri, ba ruwa fa. Fa qala lahu, sai Hassan al-Basri yake ce mishi, Allah mai rahama, astaghfirullah, ka nemi Allah gafara, Allah zai sauka da ruwan daga sama. Istighfari idan muka yi shi, to Allah ta'ala ya sauka da ruwa daga sama. Ya gaya mai ga maganin wannan abin da ka kawo na rashin ruwa, kai istighfari. Wa shaka ilaihi akhar, wani kuma ya kawo mishi shakawa, kuka, alfaqar, ya ce talauci ba ya mai yawa, ya mai katutu, ya zai yi? Faqala astaghfirullah, astaghfirullah, ka nemi gafara Allah kai ma, istaghfir ilaihi, ka nemi Allah ta'ala gafara zunubanka, zaka samu arziki kai ma. Talauci mai, ashe kenan istighfari yana taimakawa a samu ruwan sama. Istighfari. Abu na biyu da mai tambaya ke tambaya Hassan Basri cewa fa talauci ya mai yawa, ya ce je ka kai wata istighfari, kana astaghfirullah, astaghfirullah, zaka samu cin nasara. Shi ma ya je ya ci gaba yana yi, kuma Allah ya bashi waraka. Wa qala lahu akhar, wani mutum kuma ya taho ya ce ud'u Allah an yarzuqani waladan, ka roƙa min Allah ya Imam Hassan al-Basri, Allah ya bani yaro, ya bani ɗa, bai taɓa yiwuwa ba. Shi ma me ya ce? Fa qala lahu astaghfirullah, je ka nemi Allah ta'ala gafara. Ku zo matsayin istighfari ba. Fa qila lahu fi dhalika, ake ce masa akan haka, komai kai ka ce a yi istighfari, a yi istighfari. Ya ce a ba ku ji abin da Allah yake cewa ba a cikin suratul Nuh? Allah yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara, sai ne kuma wa yumdidukum bi amwalin Wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Iba arzikin gaba ɗaya aya ta ƙunshe shi gaba ɗaya. Fa qul tastaghfiru rabbakum, nemi gafara Allah, innahu kana gaffara. Me yawan gafara ne? Me zai muku kuka istighfari? Yusli sama alaikum midrara, Allah zai saka da ruwa daga sama mai yawa. Wa yumdikum bi in kuna neman 'ya'ya, ba da yake neman wancan, wa yumdikum bi amwali wa banina, Allah zai ba ku dukiya, in kuɗi kuke so za ku samu, in 'ya'ya kake so kana istighfari za ka samu, in gona ake sai albarka a yawaita istighfari za a samu. To ga magani a wurin mu amma mun kasa yi, sai 'yan kaɗan daga cikin mu. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu dacewa, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Ga lokaci ya riga ya yi, kun san lokaci ya riga ya canja, za mu samu wurin tsayawa, in muka zo sai mu ci gaba haka. Ai lokaci ya yi mana dama da 40 ya kamata mu yi sallah. Saboda haka istighfarin nan akwai romo mai yawa. Dan adam yi ƙoƙari. Luqman yana cewa ɗansa, ai bunayya, ya kai ɗana, awil lisanaka, ka saba wa harshenka, Allahumma gafirli, Allahumma gafirli. Wannan kalmar tana da matsayi mai girma a wurin Allah. Ya Allah ka gafarta mu, ya Allah gafarta mu. Luqman al-Hakim yake gaya wa ɗansa, ka saba wa harshenka da wannan kalma, Allahumma gafirli, Allahumma gafirli, fa inna lillahi sa'atin, don Allah yana da wasu lokuta, la yaruddu fihinna sa'ilan, wanda duk mai roƙo Allah bai maida mai roƙonsa ya ki amsa, yana amsa idan aka roƙe shi. Wa ru'iya Umar bin Abdul Aziz fi nawm, an nuna wa Umar dan Abdul Aziz, wannan adalin shugaban da ake ce mai khamisu khulafa rashidin. In ana irga Abubakar da Umar da Usman da Ali, Allah ƙara musu da Usman, sai na biyar a ce Umar bin Abdul Aziz, saboda adalcin shi. A lokacin sa ne aka dinga ɗaukan zakka ana ba mutane ba sa so, kuɗi ya yawa, me zai dishi? To Allah ya buɗa musu saboda bautar Allah da yawan istighfari, sai dai a dinga fansar bayi kawai da wannan kuɗin, kowa an bayi zakka bai buƙatar ta. Allah ka nuna mana lokacin, ina nan zuwa, sai kuɗin ya waye duniya ma gaba ɗaya. Saboda haka ai an nuna mai a baccinsa, faqila lahu, ake ce masa a cikin bacci, ma wajadta afdal, me ka samu a ban ƙasa wanda yafi komai girma a wurin Allah, yafi komai falala? Qala al-istighfar, ya ce babu abin da yafi istighfari. Don haka bayan Allah mu yawaita istighfari, musamman halin da muke ciki, yadda ake kashe bayan Allah ba siɗiɗi ba saɗaɗa. Mai kisa yana kabbara yana Allahu akbar, wanda ake kashewa yana la ilaha illallah. A daji gashi na abin da ake kenan, a sa wuka ana yanka mutum yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah, mai yankan yana Allahu akbar, shi ma musulmi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mun tsarewarka wannan fitina, Allah ta'ala ka raba mu da ita ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka ba mu rangwame cikin wannan al'amari, Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu. Saboda haka za mu tsaya nan, in mun zo ma ci gaba insha Allah ta'ala, sai mu tashi a darasi na 74. Wannan shine darasi na 73 kenan. Za mu tashi a namba na nawa? Namba ta 10 ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am mana haka. Kowane lokaci yana tambaya ne wani sai da istighfar tana da wani lokaci ne ko koyaushe? Wasu bayan Allah suna yawaita ta bayan sallar asubahi da yammaci, amma ka yi ta, ka yi ta da yawa, saboda zunuban mu sun fi ƙarfin mu wallahi. A yawaita, fa qul tastaghfiru rabbakum, ku yawaita istighfari, Allah zai gafarta mutum ko zai biya mai buƙata, saboda koyaushe ana yi. Allah ba mu ikon yi da yawa. Alaikum salam. Haka an ce ba ai baya isa ai, tunda har manzon Allah sa zama yana istighfari a yini ko a zama ɗaya sau 70, a wata ruwaya sau 100. Shi da fa an gafarta mishi ko me zai yi da wanda zai yi nan gaba a lokacin da yake raye da wanda ya yi da can kuskuren gaba ɗaya Allah ya gafarta mishi, amma yana istighfari sau 100 a zama guda, majalisi guda, kamar zaman da namu, ya yi istighfari sau 100. To da haka in dai manzo ma zai wannan, ina gani da kai da sauran al'umma wanda kullum sai mun ga abin da ba daidai ba.
Kullum sai mun faɗa abin da ba daidai ba. Mu faɗa, mu gani. Wani ma wallahi yana masallaci ma sai ya ga haramun ma. A cikin masallaci ba. Sai ya hango ta. To, ka gani? Yau mu da muke cikin abin gaba ɗaya sai dai Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Allah ka yafe mana kurakuran mu ya rabbal alamin. Ina ga za mu tsaya nan ko? Kurakuran mu. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Abin da yake damun mu Allah ta'ala ka mana maganin sa. Ko da haka mu yawaita istighfari, in Allah ta'ala ya so ƙasar nan za a samu sauƙi. Ba mu cire rai ba. Yawaita istighfari ana samun sauƙi a cikin rayuwa. Wannan rashin tsaro idan muka yawaita mu koma zuwa ga Allah, mu nuna ma Allah ta'ala mu ba masu rauni ne, ba za mu iya ba da mu da shugabannin. Kun ga dai abin da ke faruwa. Ba mu iyawa. Tunda su ma kansu jami'an suna cewa ba kowa ya ta kanshi ko? Kowa bai tsare kanshi, yayi abin da yake iyawa. To mu ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfin ma, ba mu da dabara. Muna roƙon Allah ta'ala ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Amma mu yawaita istighfari, mu yawaita ayyuka na alkhairi. Kada a manta kuma ƴan uwa na taimakawa wannan asusu mai albarka da ake zuwa. Kwanaki ma mun je ƴan kwanan da Malam Usman, gashi ne ya ɗaukan hoto ko? Mun duba wani yaro yana nan ma yana kan zo nan bai da kan shi ba daidai yake ba. Mota ta buge shi a nan wurin masallacin Abba Sisi nan. Mun je har gidan mun yi abin da muke iyawa cikin abin da kuke tara. Muna fata Allah saka mu da alkhairi. Akwai Alhaji Gambo, shi ma ba lafiya, ku sa shi addu'a, dan agajin mu da yake bakin ƙoƙarin shi ma mun kai mai ziyara. Kuma duk da muka je ziyarar nan dole a ɗauki wani abu a cikin wannan abun a ba da, dama shine hadafin. Muna fata Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma masu lafiya mu yake muna lafiya, Allah ya ƙara mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Ƴaƴayen mu mu yi musu addu'a dan fitina ta yi yawa yanzu. Na shiga gidajen mutane ana ta ɓanna. Kuma za ga yaran mu ne suke wannan abubuwa. To da haka ba tsinuwa za mu yi ba. Mu yi musu addu'a Allah ya shirya da su. Allah ka shirye su. Allah sa su bar wannan mummunan aiki. Wanda ba su fara ba Allah sa ka su fara. Wanda suka fara Allah sa su bari. Da shaye-shayen nan, ƙwayoyin nan suka yi yawa a cikin ƙasar nan, abun ba daɗi wallahi. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu a yi maganin wannan al'amari, a rage shi dan yayi yawa. Ɗiba ƙwaya mutane suke ba kai ba gindi, maza da mata kuma. Dan wata za a zo a ce maka ai jinni ya dame ta, he ƙwaya ce baka sani ba. Wallahi ƙwaya ce. Ta sha ta yi tatil ta yi duk. A zo ana mata ruƙiya, malami yana mata wai ruƙiya, har ana dukan ta ba. Dan an je sakata sai ga ƙwaƙwalwa tana neman ta lalace. Duk ƙwaya ce, ba ruwan wani aljani malam. Muna fata Allah ta'ala ya shirye da mu gaba ɗaya. Allah sa a bar wannan mummunan aiki. Don aka fara shaye-shaye ba abin da ba za a yi ba. Musamman ummul khaba'is ita ce giya da abin da yake kamar dan mutum ya sha giya fa yana iya kisan kai, yana iya yin zina, yana iya yin sata. Saboda shi yasa annabi yake cewa hiya ummul khaba'is, ita ce uwar zunubi. Muna fata Allah ya raba ƴaƴanmu da wannan abu, da wanda suke sha gaba ɗaya, maza da mata, Allah ta'ala ya raba su da wannan mummunan aiki. Wanda suka faddare Allah ta'ala ka shirya da su. A Chief Imam da ya tafiya, muna fata Allah dawo da shi lafiya. Sauran bayan Allah suka tafi, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya mu da su gaba ɗaya. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ƴaƴayenmu Allah ka ba su alqur'ani mai girma. Ya Allah ta'ala ka ba su ikon aiki da shi da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ta'ala ka azurta mu da riƙe wannan alqur'ani da aiki da shi. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ta'ala mun yi laifi, ba mu da wata dabara, ba mu da wani wayo. Allah ka biya mana bukatun mu. Kowa da bukatun da muke zuwa a wannan wuri Allah ta'ala ka biya mana. Mamatan mu, malaman mu da iyaye da kakanni Allah gafarta musu. Allah ka tsare mu tsarewarka. Duk wata fitina Allah ta'ala kawar da ita gare mu. Allah ta'ala kawar da fitintun da suke damu mu gaba ɗaya. Allahumma hafazna min al-fitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-tayyibin. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة. اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم انصرهم على أعدائهم اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياعهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بارك لنا في ذريتنا. اللهم اجعلهم من أهل القرآن العظيم. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.